Masu kallo, barkanmu da faɗowa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki. A yau babban bakonmu, ɗaya daga cikin kusa kuma masu faɗa aji, ɗaya daga cikin jerin fitattun waɗanda suke fitowa a cikin shirin fina-finanmu na Hausa, wato Tahir Fagge. Alhaji Tahir, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ya fama da jama'a?
To, alhamdulillah.
Ya industry?
To, industry alhamdulillah.
To, 'yan ƙwallo sun kwararo ka.
Ya yi kyau ai.
Yawwa, saboda akwai da yawa abubuwan da suka shige musu duhu kuma suna buƙatar su ji daga bakinka.
To, alhamdulillah.
Fa'idar wannan fili kenan.
To, alhamdulillah.
Ga ka ga su, sai ka ta da ƙurarka yadda kake so. To, za mu fara da mai tambayar mu ta gaba, wata baiwar Allah wadda ake kira Maryam Umar.
Sunana Maryam Lawal Umar, ɗaliba ce ni a Jami'ar Bayero ta nan Kano. Tambaya ta ina yin ta ne ga Tahir Muhammad Fage. Shin yawan fitowar da yake yi a role ɗin mai kuɗi a fina-finan Hausa, so tari da yawa za ka ga ya fito a role ɗin mai kuɗi azzalumi. Wannan role ɗin da yake takawa halin shi ne na gaske a zahiri ko kuwa character ce kawai yake nunawa?
To, da farko Malama Maryama, ina so in sanar da ke abin da ake cewa wasan kwaikwayo, wani kake kwaikwaya. Shirin da kika ga na fito a mai kuɗi kuma mugu ba ɗabi'ata ba ce, ɗabi'ar darakta ce, don shi ya ce in mishi haka.
Gaskiya wani lokacin ka gan abin suka ga mutum ya hau role matuƙa ya abu nan ɗin, ga wanda kuma bai fiye ta'ammali da al'amarin yadda ya kamata ba, sai su ɗauka hakan abin yake kuma a gaskata.
Haka yake.
To amma alal halin dai ita Maryam dai kin samu a amsa tambayarki daga bakin wanda kike zargi ko kuma kike tunanin cewa shine. A gurguje za mu tafi ga mai tambayar mu na gaba, wanda Abubakar Adam Musa.
Sunana Abubakar Adam Musa, Tudun Murtala. Gaskiya Tahir Fagge, muna jin daɗin fina-finanka da kake yi kuma muna fahimtuwa da abubuwan da yake faruwa a fim. Sai dai matsalar muna ganin kana ɗan nuna zafi da taurin kai a cikin al'amura, especially ma abin da ya shafi iyali na cikin gida. Kakan kafe akan wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an samu rangwame da sassauci a kai. Shi ne shawarar da zan bayar, ya kamata a ce ka ɗan duba ka ɗan sassauta a cikin al'amura.
To, idan za ka kalli wasu shirin za ka ga ba na fitowa da zafi. Wani lokacin kuma za ka ga na fito da zafi. Wannan ba wani abu ba ne illa face yanda darakta zai ce ga abin da nake so kai mun. Abin da darakta ya ce ma za ka yi, to shi za ka yi. Lokacin da aka baka script aka ce za ka fito Alhaji Kabiru, ga ɗabi'un Alhaji Kabiru. To za ka yi ƙoƙari ka ajiye sunanka ne ka shiga rigar Alhaji Kabiru.
Tabbas.
To sai ka yi ɗabi'un wannan Alhaji Kabiru.
Wannan ɗin daman shine abin da ake kira acting ɗin.
Yauwa.
Ka canja fasali da kamanni da yanayi da mu'amala da aka san ka, ka shiga rigar wanda ake tunanin shi ɗin ake so ka gamsar.
Shi za ka yi, yauwa.
To da fatan Malam Abubakar ka gamsu ka samu amsar tambayoyinka. Daga nan za mu tafi ga mai tambaya na gaba.
Ina matuƙar ƙaunar fina-finanka da yawa, amma tambayar da zan maka, me isa kake son ka ringa yawan fitowa a mai kuɗi, kuma in ka fito a mai kuɗi wani lokacin kana fitowa a maci amana, kana yin kamar kana da yara, kana aika su je su kashe mutum? Shine kawai tambayar da zan maka.
To, abin ya yi kama da amsar mai tambaya na biyu. Idan muka dubi yanayin zamantakewarmu na yau, za ka ga ba duk mai kuɗi ba ne yake adalci. Ba duk mutum ba ne za a ba shi amana ya riƙe amanan nan. Ba za a yi musu kuɗin goro ba a ce babu na Allah ba. Amma a gaskiya in ka tara 10, da ƙyar za ka ware guda uku wanda zai riƙe amana, zai kwatanta kamar da ake so.
Sun yi ƙaranci dai ɗabi'u.
Gaskiya sun yi ƙaranci. To shine ake so a zabarantar da mutane, a nuna musu cewa fa garin ba ɗaya ba ne. Idan a nan ka ji ka yi ka ji daɗi, to akwai inda za ka biya kuma babu abin biya.
Gaskiya.
Eh, to wannan shine muke so mu yi ƙoƙari mu nuna mutane.
To gaskiya ne. Da fatan Sani Americana ka gamsu da amsa tambayar ka da Malam Tahir Fagge Ibaka. A guje kuma za mu tafi ga mai tambaya na gaba.
Tahir Fage, ina son maka wasu ɗan tambayoyi ne game da irin fina-finan da kake yi, kuma zuwa ɗaya biyu. Ni dai mutum ne mai yawan kallon fina-finan ka, kana birge ni sosai a irin fina-finan da kake fitowa. Amma yawancin fina-finan da kake yi na gani a baba kake fitowa, ko me yasa? Kuma na biyu, na ga kamar misali kana da tirjiya a magana, kamar misali role ɗin da ake baka sai ga in ka faɗi magana ka tsaye akan wannan maganan, ba za ka sauko ba akan wannan maganan. Ko haka kake, ko kuma fim ne dai ka haka? Shine nake son maka wannan irin tambayan. Amma dai kana birge ni sosai matuƙa. Kuma shawarar da zan iya baka yanzu shi, kana gani kamar kana magana kake wannan tirjiyan, wasu mutane su ga kamar misali zai iya kawo wasu mutane su koyi irin wannan tirjiyan, ko kuma a fim ne dai kana ganin kamar dai a cikin aiki ake hakan?
To, alhamdulillahi, na kai shekarun da zan fito a uba, kuma ni ba mutum ba ne mai tarjiya, ni mutum ne mai sauƙi. Amma idan aka fito fagen sana'a aka ce ga abin da za ka yi, to yi ƙoƙari ka nuna wannan abin kamar gaske ne.
Tabbas.
Amma idan muka zo mu'amala a fili, kowa san ni ban da
To ai wannan ina ganin shine kwarewar kuma shine burgewar. Idan mai ba da umarni ya ce kaza nake so, to kai a matsayinka na abin nan kai ƙoƙari ka ba da kaza
ka ba da exactly abin da yake so.
Idan ka ba da ƙasa da haka, za a ce a wane gaskiya bai cancanta da guri kaza, bai abin nan ba. Kuma ire-iren waɗannan roles ɗin, har in ka ji ana yabansa ana cewa ka yi kaza ko an ɗauka gaske ne, to sa an biya, kwalliya ta biya Sai a ce alhamdulillah.
kuɗin sabulu ne.
To duka duka za mu kuma tafi inda Jamilu Mashalo yake nasa tambayoyin.
Shawara ta gare ka, Tahir M Fage, shine role ɗin da kake bugawa na action, wanda a yanzu da nake watching ɗinka, a matsayina na masoyinka nake so in baka shawara. Akwai fina-finan naka da na kalla kana fitowa a ɗan bariki, wanda ba al'ada ba ce ta Hausa da kuma addini da kuma arewacin Najeriya. Wanda nake so in yi kira da jan hankali gare ka da kuma shawara cewa ya kamata ko role ɗin za a baka ka ce ba ka son wannan role ɗin, ya kamata ka fito a role ɗin da za ka taimaki addininka da al'adarka da kuma bayanka. Wato kan ina nufin iyali wanda in sun taso za su yi alfahari da kai.
Malam Jamilu ko?
Jamilu Mashalo.
Yawwa. To, Malam Jamilu Mashalo, gaskiya ne, amma idan ba a yin abu ana taɓo ɗaya ɓangaren, mai bacci ba zai san ana ganin shi ba, ko makaho idan ba a zungure shi ba zai tunanin kamar ba a ganin shi. Mutane da dama idan ka shiga wato wajen gari ka koma gefe kana kallon su, wani in ka gan shi ma sai ya baka mamaki. Da rana za ka rantse da Allah in ka same yatsa ba zai ciza ba, amma in dare ya yi abin da zai yi wato kare ma ba zai ci ba.
Allahu akbar.
Wannan shirin da muka yi wanda na fito a ɗan bariki, ina ganin yana maganin Gidan Kashe Ahu.
Gidan Kashe Ahu.
Gidan Kashe Ahu kusan true life story ne.
Wato gaskataccen labari ne.
Gaskataccen labari ne.
Ya faru.
Mutum ne yake buga duniya kuma sai ya tsinci ɗan shi a wajen, kuma yarinya ɗaya suka haɗa nema da uban shi. Kaga wannan abin kunya ne.
Kai.
To shi yasa ake so mutane a faɗakar da su, do Allah do Annabi a yi ƙoƙari a dawo cikin hayyaci idan mutum ya riga ya bushe ya shagala da duniya. Wannan shine abin da muka yi ƙoƙarin faɗakarwa ne.
Saƙo ne kuwa mai girma mai muhimmanci, wanda akasarin mutane yanzu suna fama da ire-iren waɗannan ɗabi'u kuma suna neman hanyoyi mafita waɗanda za su nemi su yaye kansu.
To don haka Malam Jamilu, ka yi haƙuri, wannan saƙo mu muka isar ba da biyanmu ba ne.
To da fatan Malam Jamilu ka gamsu kuma ka je amsa tambayarka daga gurin jaruminka wato Tahir Fagge. Za mu tafi ga mai tambaya na gaba wanda yake sunansa Yusuf Hotoro.
To gaskiya ni dai abin da zan baka shawara, Tahir Fagge, ya kamata akwai fina-finan da suke burge ni naka sosai ma kuwa, amma akwai wani abu da kake ɗan yi kaɗan wanda bana so wallahi. Dan bai kamata a ce kaman kai yadda kake da kima da mutunci, kaman kai kana da kala ma da basawa, na sani ba komai ba ne, amma dai akwai irin abubuwan da ya kamata, kamar irin kaga yarinya ƴar ƙarama ka ce kana son ta ko wani waye kana son ta ko wani waye. Ni gaskiya a matsayina na masoyinka ban jin daɗi.
Gaskiya irin abin da zan in ka gyara wannan zan ji daɗi. Na gode.
To, wannan shirin fim da muka yi wanda na wada so kishiya har ta je makaranta ta fasa yarinyar mota da sauransu, ina son ka koma ka nutsu me dalilin da na yi kishiyar, na yi mata kishiya. Wato wasu idan suka nemi a gyara irin wasu ɗabi'u a gida, matan ba sa gyarawa, za a ga kamar ai sun riga sun riƙe gida, sun haihu, sun yi komai.
Tabbas.
To sai ka ga ana miji ya fara tunanin maimakon ya sake ta, bara ya ƙaro wani auren. Kuma wasu za su baka shawara, eh to in ta gida da ba ta yi karatu ba, nemo mai ilimi. Idan ka kawo ta gida, in mara ilimin ta ga mai ilimin ga abin da take yi, za ta yi ƙoƙari ta mata kwaikwaya ta ga ta gyara. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wannan abin ya zama kamar ruwan dare ga al'adar Bahaushe. Idan mutum yana da kuɗi, yana da wadata, ba abin da zai tsinka illa face ga ƙaramar yarinya ya ce ya auro ta ya kawo ta gida. Wani ana samun matsala, za ga ƙawar 'yar shi ce ko a'a ɗan shi ne a waje yake soyayya da ita, ya ganta ya yi ƙarfa ƙarfa ya auro ta ya kawo ta gida. Akwai irin waɗannan ana samu da yawa.
Ana samu da yawa irin wannan misalan.
To shi yasa mu kuma muka yi wannan, amma mu mun fito ta sigar idan ka auro 'yar boko kuma ƙaramar yarinya ta gidan za ta gyara ɗabi'unta yanda za a zauna lafiya, kai kanka sai ka ji daɗin zaman auren.
To ai kaga darasi ne mai kyau.
To kaga yadda a zo a ce ungo jeki na sake ki.
A ƙananan shekaru ko kuma a shekaru da aka yi an gingirma.
To kaga An yawwa, yara sun girma, to maganar saki ana bai taso ba.
Babu gaskiya.
Kaga maganar gyara ake nema. To wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan, kuma Allah sa marubuta da daraktoci sun ji su kuma sai su gyara.
Gyara ake nema da su. Kuma ina ganin ai ba haramun ba ne aure na yarinya wadda dai matsar cewa ta kai shekarun da za ta balaga kuma ta fahimci mallakin hankalinta.
To kuma yarinya a jami'a ma.
A to waɗanda su wani kallo ma ake musu ma daban, tunda akwai kwanaki an yi wasu suna magana cewa su kamar an ma taɓa musu mutuncinsu su 'yan jami'a ɗin da sauran Eh.
Da aka ce matan jami'a ko? To kuma gaskiya akwai wani abu, ba duk mace bace a wani nan, akwai wani gu da na zauna na yi shekara da shekaru, gaskiya yarinya in ta kai jami'a ma ba sa aurenta.
To ai kaji.
Kwata-kwata in da kin shiga jami'a suna ganin automatically kin fi ƙarfin su.
To ai kaga lamari kuma na fahimtar mutane.
Ka gani?
Nan ana ganin daban, wasu kuma su can suna ganin sun karɓa.
Wani abu daban,
To haka al'amarin yake. To mai tambaya ta gaba shine Malam Garzali Muhammad.
Sunana Garzali Muhammad Hoto. Allah man Tahir Fagge, ina so na tambaye ka, akwai wasu irin fina-finai wanda kake yi wanda bai kamata ba a ce kana babba, kamar idan darakta ya baka ka yi abu, to ya kamata ko da daraktan shi ƙaramin yaro ne, akwai acting ɗin da kake yana wuce over acting. Kamar akwai wasu fina-finai irin wanda aka nuna al'ada tsakanin kafirai da musulmai. Wani fim ne na ɗan manta da fim ɗin, da fim ɗin Aminu Saira ne. To ana nunawa yadda sarakuna suke yin mulkinsu na gargajiya tun na da. To akwai wasu acting da zake yi da kake yi wanda bai kamata ba a ce in darakta ya baka acting, ya kamata ka bayi shawara, tunda ana tafiya ne gaba ki domin ci gaban arewa. Domin shi fim ɗin Hausa fim ne wanda ake so a dinga fitar da al'adar Hausa, a dinga nuno ci gaba na Hausawa. Domin akwai kaltocin da bai kamata ba a dinga sa su a fim ɗin Hausa ba, wanda mu Hausawa ne. Idan wanda daraktan ya zo ya ce ma kaza yake so kai a fim ɗinsa, to ya kamata a ce ka ce ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi, domin gaba ki duk akan abu ɗaya ake.
Al'amarin da
To na gode, yana magana Ashabul Kahfi. To idan muka dubi fina-finan waje, ai an yi Umar Muktar.
Gaskiya.
An yi The Message. Anthony Quinn shi ya fito a matsayin Hamza, kaga ba musulmi ba ne.
Tabbas.
Amma ya fito a matsayin musulmi. Dan na yi Ashabul Kahfi, ni ina ganin ba wani abu ba ne, littafi ne wanda na musulunci ake so a sake zaburar da mutane akan imani da Allah da kuma tsoron Allah.
Akwai aya masu kutun ai.
Yawwa. Sannan wannan maganar da ya yi, zan iya tana akwai tabbayawa Allah a Wudil, musamman ta ba da kuɗi aka samu mata lamba ta kira ni ta nuna ɓacin ranta, sun kuma sai na nuna mata ai na ji daɗi da yake ita ya islamiyya ce, amma ta koma ta duba, idan ba mu zo mun yi irin wannan shirin ba, kafiran za mu je mu ebo mu ce ku zo ku yi.
Sannan wannan matakin da na taka na sarki Ashabul Kahfi, da Aminu Saira da Yasin Awal su saka dage lallai ni ne na cancanta na fito domin zan ba da abin da ake buƙata. Akwai wani bawan Allah da aka nema shi zai fito a wannan matsayin da na fito.
Da ka hau ɗin.
Eh, har Jos suka bi shi, amma ya nuna musu gaskiya ba zai iya ba saboda yana da sarauta kuma zai iya taɓa sarautar shi. To suka ga tunda ba su same shi ba, to lallai ni ne ya cancanta na zo na yi. Akwai aikin Abdul Ahmad zan fita a lokacin, dole shi sai ɗagawa ya yi ya ba su Aminu Saira wannan lokacin da ranar aka je aka yi wannan fim ɗin. Da haka ina son masu kallon mu su dinga fahimta wani abu guda ɗaya. Saƙon za ka duba, ba wai matakin da mutum ya fito ba. Saƙon nan ya tafi daidai yadda Musulunci yake so da kuma al'ada. In ya tafi daidai, to sai ka yi wa waɗanda suka yi wannan addu'a na Ubangiji Allah ya ba su ladan niyyar da suka yi na alkhairi na wannan abu. Wannan shine kiran da zan wa masoya.
Kwarai da gaske.
Kuma na ji daɗi yadda kuke nunawa in dinga fitowa mutumin ƙwarai. To amma in babu makoyi, an ce da tuni gwani ya ƙare.
Tabbas. Kuma wasu lokutan akan iya cewa a saƙon ake dubawa ba mai ɗauke da saƙon ba.
Yawwa.
Tabbas. To kusan al'amarin zan iya cewa duk mutanen suna maka hangen cewa kana fitowa a negative da yawa da yawa, don kusan duk masu tambayar zaka ga duk maganganu suke wanda suka yi kama da juna.
To amma kuma ba sa kallon sauran wanda nake
Ba sa kuma sauran abubuwan ko kuma abubuwan da aka yi na baya. To me tambaya na gaba shine Abubakar Bala Abubakar Gwangwazo.
A fina-finan da kake yi wanda suke nishaɗantar da mutane da kuma wanda kake yi wa mutane wanda yake yin kyau, akwai wanda action ɗin da in an baka dole akan acting ɗin da za ka yi tayar, dole akwai wanda za ka ga kai abu kaza za ka yi a wajen za ka sa naka. Wannan abu duk ci gaba ne dai na arewacin Najeriya. Saboda haka muna neman kuma inda kuke tuntuɓar mu haka, mu ma mu ringa tuntuɓar ku, ko ba haka ba ne ba?
Na gode.
Kaga wannan shi an dan samu.
Eh, an samu sassauci.
Sai Rabilu Awal Usman.
Sunana Rabilu Muhammad Usman da ke sai da waya a kasuwar Farm Center Kano. So shawarar dai da nake so in bayar a matsayina na mai kallon fina-finanka, Tahir Fagge, gaskiya fina-finanka sun kasance tun a baya kamar fina-finan fim da ka yi na Muƙaddar, ka fito a irin jarumi wanda kake nuna yadda namiji yake kasancewa a rayuwa. To mutane wannan ya sa sun samu ƙaunarka da abubuwa daban-daban da ka yi a cikin wannan fim ɗin. Amma daga baya ka ci gaba da yin fim haka har ka zo ka ja da baya a cikin harkar fina-finai, da ka kuma bujurowa a ciki daga baya sai ya zamanto cewa ka zo kana buga wani mataki kamar role za a ce kenan, kana buga role wanda mutane ka ba su mamaki, sun kasance suna farin ciki da yadda kake fitowa a matsayin uba mai nuna yadda rayuwar jama'a ya kamata ta kasance ƙarƙashin iyayensu, to da makamantan abubuwa. Amma a lokacin duk da ka fito ka kasance ka fito a mutumin da bai da kirki a fim, to mutane suna yi maka wani kallo na cewa kamar abin a tattare yake wannan da haka da kai.
To gaskiya zan iya cewa to ban san fim ɗin da yake magana ba, saboda Muƙaddarin da na yi guda biyu ne.
Eh, guda biyu ne. Akwai na farko.
Akwai na farko wanda na ɗaga mota. Akwai wanda na fito a matsayin mahaifin Maryam Gidado. To kaga ba jarumi na fito, wani abu ba na fito. Kuma Muƙaddarin farko ni ne jarumin, domin ni na kashe ainihin boss ɗin kuma na miƙa shanun 'yan sanda. Wancan kuma Muƙaddarin da na fito, na fito a matsayin uba ne wanda lalle zan aura 'yata kamar ɗan amini na kuma wato ɗan kasuwa. To amma daga baya sai na gano yaron ba dan Allah yake santa ba, da ita da ƙawarta da shi haɗa baki suka yi, dukiya suke so. Daga baya kuma na dawo na bata wanda ita take so ɗin, kuma na zaunar da ita na nemi ta yafe mun bisa kuskuren da na mata a baya.
Ban hangi ita abin da ta hanga.
Abin da ta hanga ba.
To wannan shine ban
To wataƙila akwai saɓani, ina jin kuma yana kallon maybe wataƙila yana maganar wannan sabon ne, tunda wancan ɗin ya kai kusan shekara 10 wataƙila, ko?
Ya fi shekara 10.
Ya ma fi shekara 10.
Gaskiya ne.
To masha Allah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan fegi namu na Ga Fili Ga Mai Doki. A madadin shi babban bakon namu Tahir Fagge da ke cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'asalam.
Na gode. Man sunana Tahir Muhammad Fage, ba ai Fage ba. Momo International.